To jama'a, mun ji wannan fitsararren jiya Emmanuel Macron ya tura ma shugaban ƙasar Mali message cewa wai wato suna neman tuba, su yi haƙuri bisa kan abin da ya faru, a zo a zamna a yi sulhu.
Turƙashi, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya tura wasiƙa zuwa ƙasar Mali zuwa ga shugaban ƙasar Mali na mulkin soja. Wasiƙar na cewa suna son a yi sasanci tsakaninsu da ƙasar Mali, su ci gaba da ƙulla alaƙa kamar yadda suka saba a shekarun baya. Sai dai wasu suna ganin shugaban ƙasar na mulkin soja na ƙasar Mali ba zai taɓa amincewa da wannan ƙudurin shugaban ƙasar Faransan ba. Domin kuwa a cewar mutane da dama, ko da a ce ya amince, to kamar ya ƙara jefa ƙasar cikin ƙuncin rayuwa ne kamar yadda suka furta. Hakan kuma zai iya ɗaurewa har Faransa su ci gaba da ƙulla alaƙa ta jibge sojojinta a ƙasar Malin. Wasu ma na cewa da a ce ƙasar Faransa ba ta amfana da ƙasar Mali, to ba za ta taɓa turo wasiƙan ƙulla alaƙa a tsakaninta da ƙasar ta Mali ba. Sun ce dole akwai abin da suke amfana da ƙasar, shi sa suka ƙara dawowa domin a ƙara ƙulla alaƙa tsakaninsu da ƙasar. Inda suka ce nan gaba ma za su fara bi da sauran ƙasashen kamar irin su Nijar da Burkina Faso, su ma su ce za su ƙara ƙulla alaƙa a tsakaninsu. To bari mu saka muku faifan bidiyon nan ku ji ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin mazauna ƙasar Nijar. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Wannan magana ta wuce. To wallahi ƙarya kuke yi. Ku yi shekara 12 kuna kashe al'umma, yanzu ka zo ka turo wani message naka wanda wannan message ɗin naka bai wuce 3 secondes ba, wai ka ce wai a yi haƙuri a zo a zamna a yi sulhu. Shi yasa ashe kakanninku wahayin da suka bar muku na cewa shugabannin ƙasashen Afirka, wato yanda kuka san biri ne da banana, haka haka kuka ba da wannan misalin ga shugabanninmu na Afirka na da. Kuka ce kamar biri ne, idan za ka ba biri miliyon kaza ga banana, kuka ce biri zai ɗoki banana ne ya bar kuɗi. Tabbas wannan magana taku haka take. Wato banana ita ce ku ɗauke su ku ɗora su kan mulki. Ko? Ku ɗauke su ku ɗora su kan mulki saboda kun san babu ruwansu da al'ummarsu. Ga misali guda ɗaya, wa'annan da aka masu juyin mulki komawa suka yi suna cewa a zo a kawo mu hari, a sa mu takunkumi, a zo a hallaka mu, saboda idan aka zo aka hallaka mu a kira wasu a ce ku zo ku zauna ku da mulki. Wannan misali naku haka yake, amma ku tabbatar da cewa a da kuma wa'anga ƙasashen namu nan da shekara 10, duk wani da kuke gani, ba wai magana ku ba da kuke magana, wa'annan fitsararrun Turawan 'yan propaganda kuma ɗiyansu sai sun hito sun ce ku da kuka hito kuka yi yaƙi da wannan abin, in suna da labari sai sun ma iyayensu Allah ya isa. Ana yaƙi da wannan abin, mutane ku yi shekara 60 ku zo kuna ma mutane ƙaryace-ƙaryace cewa muna da talauci, wane ne? In mutum kace kai ɗan gari kaza ne, kai ɗan Nijar ne, kai abin da zai fara kallon ka renin farko ba zai karrama ka ba saboda kana da addini, kana da karamci, kana da me ake cewa ɗabi'u na gari. Zai kalle ka ne wai shi mizanin shi na awo kawai na ƙasar ka tana da talauci, wato mizanin shi shine kuɗi, zai fara raina ka ne wai saboda ƙasar ku tana da talauci. To nan da shekara 10, nan da shekara 10 kuma wannan gwamnatin tamu, kamar yadda nake kira nake ƙara maimaitawa, in har suka riƙe abu guda uku, tabbas sun tsira kuma Allah zai taimake su. In dai har da gaske suke yi, kuma suka riƙe amana, kuma suka yi adalci, sun yi abin nan don Allah, wato don san al'ummarsu, suka yi amana da adalci, billahi allazi la ilaha illa huwa, nan da shekara 10 duk ɗan Nijar ɗin da aka ce wai ya je zamane yake ba ɗan shi labarin cewa ya je neman kuɗi a wani gari, sai ya ce baba ba ku da hankali, bai san cewa ba rashin hankali ba ne, zaluncin wa'annan mutanen ne. Ƙasar Faransa, ko in ce Turawa, jami'in ku ta riga ta ƙare muku, kun riga kun tafi kenan, abadan ba za ku taɓa dawowa ba. Wannan renin da wannan wulaƙancin da kuka ja mu a duniya, Taku ta riga ta ƙare da ikon Allah.
Shin me ra'ayinku dangane da wannan wasiƙan da shugaban ƙasar Faransa ya tura shugaban ƙasar Mali na mulkin soja? Shin kuna goyon baya ƙasar Mali ta ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa ko a'a? To ga ci gaban bidiyon da muka saka muku na farkon sa. Kar ka manta dai kana tare da Taskar Nijar TV. Ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Daman mun gama jama'a, muka ce wannan fitsararren da suka fito yanzu suke ba da haƙuri. A ba komi yasa suke ba da haƙuri ba. Wato ramummukan da suka aje a ƙasar Mali sun fi guda 100. Amma mu yanzu ba mu damu da sai mun je muna neman wa'annan ramummuka, saboda ba mun san cewa akwai bala'in da kuka aje a cikin wa'annan ramummukan. Babu matsala. Ku ci gaba da zama a wannan ramummukan. Shi yasa da kuka tashi ba da haƙuri sai kuka biyo ta Mali, saboda daman Mali nan ne marƙarku, nan ne maɓoyarku, ta nan ne ake shige, ta nan ne ake hice. To ku ci gaba da zama, akwai drone drone suna nan suna gadin ku. A gama turo muku abin da za a turo muku, a gama turo muku makamman naku. To drone drone suna nan a kewaye a wannan area. Duk ta inda kuka hito ana ganin ku, kuma kuna hitowa wuta ce za ku sha. Shi yasa da ta riga ta ƙare muku, kun riga kun san cewa yanzu ku ci gaba da zama cikin rame, ko a ci gaba da turo muku kayayyaki daga cikin rame, suna baiwa ta Alger ne, ta ina suke baiwa, suna fitowa ta Chadi ne, a ci gaba, ku ci gaba da shigowa da wa'annan makamman. Ba dai kuna da ramummuka ba, ba za mu shiga ramummukan ba, amma drone drone suna nan suna gadin ku, duk ta inda ku hito wuta ce. Shi yasa wannan haƙurin da kuke badawa haƙuri ne, wato tuba ne na wanda bai da lada. Tuba ne na wanda bai da lada. Ku ci gaba da zama, za ku ga abin da zai same ku. Shine za ku zuwa wai ku ce ku ba magana ba da haƙuri ba ne, magana ce ta sai mun ga ƙarshen ku murrus da ikon Allah. Lokacin ku ne ya riga ya zo, Turawa kun riga duk abin da kuka zo kai ya riga ya ƙare kenan. Ba dai kun ɗauke mu baƙaƙe ba, saboda wa'in kallon da kuke mu shugabanninmu kun ɗauke su dabbobi na da, kun yarda cewa su sun yarda akan kuɗi, a ba su kuɗi a kashe al'ummar su, tsammani kuke kiɗi bai canza ba, rawa bata canza ba. To babu matsala, ku ci gaba da turo kayayyakin, fatarabbasu ko inna ma'akum minal mutarabbisina. Ku ci gaba da zaman dako ko zaman ku ci gaba da zaman jira, mu kuma muna nan muna dakon ku ta sama. Dama ai mun sha mu ba shugabanninmu na da shawara, mu ce masu bai tsaro da ake yi na da, a ce 'yan ta'adda ga su can sun taho, sai a ɗauki waya a kira ɗil, a tare can, ana tarewa can su ba wayan ɓangaren wuta, saboda tare suke da wa'ancan gwamnatocin na da, bakin su a haɗe suke wannan aikin. To wannan ta riga ta ƙare. Kuma duk tsaro in za a yin shi, in dai ba na zamani ke da kwai ba, in dai ba za a dinga tara drone ba yana duba abin da ya taho da kilo 20 ko 15, in dai ba za a sa wa'annan kayayyakin ba, a ce ana tsaro irin wato salon yaƙi irin na da wanda aka yi na da, yaƙe-yaƙe na da, in yi aka ce yanzu za a yin shi, to ba inda jama'a za su kai labari. A ce 'yan ta'adda su yi gwamnati kayayyakin yaƙi, ina suke samun su? Wa yake ba su? 'Yan ta'adda suna da shar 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 sun fi guda 400, ina suka same su? 'Yan ta'adda suna da duset duset ɗin da ba a saidawa sai gwamnati, sai ƙasa da ƙasa. A ce wai ku ce wai wa'annan, wallahi kun nuna ma mutane gajiyawa ku, kuma za ku ci gaba da zama a hakan ga maciyatan banza, maciyatan ai ku riga kun tafi kenan. Tun daga ku har 'yan koranku, ku duka ƙarshen ku ya zo. Kuma insha Allahu nan da ɗan lokaci kaɗan, Nijar ɗin nan ne da ba ku so, wannan Nijar ɗin da kuke ƙi, da wannan Mali ɗin, da wannan Burkina ɗin, nan da shekara 10 za ta komawa zuwa wurin diga na Afirka. Afirka rankatakaf, yanda ake zuwa wannan diga Turai ashe neman kuɗi Turai, Nijar, Mali, Burkina za ta cika da jama'a tab. Sannan tattalin arziki ya yi sama. Sannan yanda ake kiran ɗan wata ƙasa a ce kai ɗan wata ƙasa ce, tunda mizanin ku na kuɗi ne, in ƙasa tana da kuɗi kuke girmama su, to kun zo kuna girmama mu mu ma ba dan Allah ba.
Kar ka manta kana tare da Taskar Nijar TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.